Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Ni dundu mai karan tsaye. Ni amaguwa sai tar makaran Ali. Ni mai bada maza. Ni mai watsa maza. Ni dutse cinikin kifiya, ni kan fa sarkin tauri. Da wuya a guraka. Da wuya alkoro. Da wuya a rishi. Da wuya a tumbin bukare. Da wuya a daba giwa. Da wuya a dogon cuku. Da wuya a billahi. Da wuya a kurosu. Da wuya a dambuwa. Da wuya a bali. Da wuya a bangir. Da wuya a hawal. Da wuya a bin. Da wuya a zankuru. Da wuya a macibe.
Ka taɓo mazan.
Da wuya a macibe.
Da kake sarkin baka uban jagora.
Yanzu maza sa faɗi. Yanzu kaji zaki yayi boda. Yanzu kaji kutunkun bauna yayi boda. Ni mai hana dabgi shiga ƙasa. Ni mai hana dabgi shiga ƙasa. Ni mai maganin
Alhaji Garba.
Ni mai maganin damusa ko yanzu.
Bardan madakin Kano baban Ladi. Rumbu sha jifa maza sai kura.
Ni kaɗa karen jikan mai doki.
Kar ka ji tsoron ɓauna.
Baban Ladi ya san kakana, Baban Ladi ya san.
Kar ka ji tsoron mazo. Kar ka ji tsoron kanki.
Ni mai maganin kada, ni mai maganin guza.
Wuya ba ta da daɗi, sunanta ma ba da daɗi.
Ni mai kashe faliya, mai kashe.
Kowa ke garin su da nisa, ba daure ya tsinke ba baban Ladi.
Dakata ka ji mai In ka iya ruwa baka iya Ruwa ba.
Maza da ba. Maza da ba.
In ka iya ruwa baka iya daji ba, in ka iya daji baka iya ruwa ba.
To kaga mai komo.
Allah taimake ka.
Kada ni ma ka ziga ni in tashi yanzu in fita a guje in harbo zaki.
Yo ai ranka irin ka harbo zaki ni sai in ci nama ko?
Saboda haka To kuma dai ma sauraron mu an motsa maza, maza sun tashi. Ga sarkin baka uban jagora. Sarkin baka.
Allah ya taimake ka. Ranka ya
Ka gani ma an fara tsamani. Daman na Jalli ya ce wai in kaka ta yi za mu shiga daji da shi. Ina nan ina saurare.
Allah ya taimake ka.
In baka manta ba a satin da ya fice ka ba da labarin yadda mun tsaya inda aka yi harbi, inda har na ce wato inda aka harbi giwa ko?
Inda aka harbi giwa ni da wakili ɗan Antu.
Har na manta ma kar ya cewa daban-daban ne kaza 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 kuma na haka sai lokaci ya ƙure mana.
Wannan gaskiya ne.
To in ka ƙarasa mana yadda naman giwa ke sai mu ci gaba domin mu ɗora a inda.
Kamar yadda na gaya maka cewar naman giwa daban daban yake, ba iri ɗaya bane naman giwa.
No.
Alhamdulillahi lokacin da giwa ta faɗi shi wakilu shi da Baushe bakwai na sabon birni.
No.
Suka ce a duba duk inda makarfafa take ta giwa a harbe ta.
No. No.
Haka aka harbe ta, suka kirawo wani da ake kiransa Sani Bardai, shugaban malaman daji.
No. No.
Cewar ga abin da ya faru kuma ga yadda suka yi wa giwa.
Kai ba kai a ci ba har ba?
Ga abin da shi wakili ɗan Anti shi ya harbi giwa a muƙamuƙi a haƙarƙari. Shi kuma Baushe na sabon birni shi ne ya harbi giwa aka. Mu da muke bayan suka ce duk inda makarfafa take ta giwa mu harba.
No.
Saboda haka su ne jagororinmu, duk abin da suke yi suke isarwa suna isarwa ne da yawunmu.
No.
Saboda shi maharbi iya da biyayya.
No.
Har kullum idan akwai wani a gabansa baya cewa shi ne wani sai dai in wanan ya bashi dama.
Haka ne.
Saboda haka a lokacin aka ɗauko kayan aiki na fiɗar giwa, aka ɗora tukunya duro-duro na ruwan zafi. Ake yanko naman giwar ana tsoma shi a cikin ruwan zafin, ana ɗauka shi ana ɗora shi a durin banda.
To.
Haka aka yi aka bandace naman giwa, an samu buhu 23 na naman giwa. Gasasshen naman giwa bandatacce sai da aka ɗora buhu 23. Nan aka ɗauke shi aka kawo shi kasuwar Zaki Kuyan.
No.
Aka sai da shi.
No.
To daga nan sai su maharba Sai suka ce to an kira su za su tafi Kambari.
No. Na'am, ina ne Kambari?
Kambari yamma da inda muka yi harbin giwan ne.
Na'am.
Gari ne a bakin kogin Benue ne, a Taraba ne.
Na'am.
Za su tafi Kambari.
Na'am.
To sai wani Baushe Jinjin.
Na'am.
Sai shi kuma a satin sai izo.
Na'am.
Shi kuma Baushe Jinjin mutumin Aujara ne.
Na'am. Nan ƙasar Jahun.
Nan ƙasar Jahun.
Na'am.
Daga Aujara za ka je akwai garin da ake kiransa Kargo. Daga Kargo za ka je Doro, daga Doro za ka je Dare. Shi Baushe Jinjin ɗan Dare ne.
Na'am.
Kuma ɗan uwa ne a gun kakana.
Na'am.
Shi Baushe Sale.
Na'am.
Saboda haka sai ya ce to akwai mutane da suka zo a yamma da su wani gari ana ce masa Jama'a.
Na'am.
Da Ali da Garba su ma, sai ya ce to abin da yake so da ku, ku kulla tafiya, ku ɗaura kayanku ku tafi Shirmai.
Na'am.
To a lokacin da muka je Shirmai, mun je mun tadda wata fadama.
Na'am.
Da ake kiranta Karali.
Na'am.
Ita wannan fadama tsuntsaye ne na ruwa suke sauka.
Na'am.
Akwai irin su diddifa, akwai irin su dinya, akwai irin su gauraka, akwai irin su kwasa-kwasa, akwai irin su bakin kasko, akwai irin su kirin jijiya, sannan akwai irin su burin turki, akwai su tsagagi, wannan Duk tsuntsaye ne na ruwa, irin su kwarwa.
Na'am. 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 Irin su kwarwa. Na'am. Na'am.
Saboda haka sai muka yi ɗakuna guda biyu a gun bukka.
Na'am.
Akwai wata ciyawa da ake kiranta karali.
Na'am.
To ita muka yanka a bakin wannan ruwan, isa ake ce masa karali, doguwa ce wacce ake yin kamar asabari da ita.
Na'am.
Saboda haka sai muka yi ɗaki guda biyu muke harbin su wannan tsuntsaye na ruwa.
To.
To a wannan shine ranar da na harbi mugun dawa.
Na'am.
Da yamma. Ina zaune na yi jira, sai ga mugun dawa ya zugo shan ruwa. Ya kuma bani mamaki.
Na'am. Wani irin mamaki baka?
Mamakin da mugun dawan ya bani. Da ya zo shan ruwan har ya sa bakinsa a ruwan sai ya ɗau iska. Saboda haka sai ya tara hankalinsa ɗaya, wannan iska da ya ɗauka tana nuna masa cewar akwai mutum a gurin. To da na ga zai tafi, na taɓa wuta kuma na same shi.
Na'am. Wato bai sha ruwan ba.
Bai sha ruwan ba.
Saboda Akwai mutum a kusa da Na'am.
Ya yi tsammanin akwai mutum. Saboda iska da ya ɗauka. Ta nuna masa cewar wannan fa gurin akwai mutum, tun da shi ma'abocin ɗaukan warin mutum ne.
To.
Saboda haka sai na harbe shi a ƙirji. Da na harbe shi a ƙirji ya juya a sama ya faɗi. Saboda haka sai na ƙara yin sabon ɗuri a cikin bindigata. Da na yi ɗuri a bindigar sai na fita. Na je na ga gun da ya faɗi. Na kuma duba kuma gurin baya nan. Sannan na zagaya bayan yayi baya gurin.
Ya ɓata.
Akwai yayi da ake ce masa kalawali, yana tona sai wasa iyaci. Na neme shi ko sama ko ƙasa na rasa. Shine dawo tunga. Da na dawo tunga sai nake ce Ali ya ce na'am. Shi Ali na mutan jama'a.
Na'am.
Ali Baushe, na ce masa Ali Baushe ce na ce na fa harbi gadu.
Ka harbi?
Na harbi gadu.
Gadu.
Shi mugun dawa ana ce masa gadi kuma ana ce masa gadu.
Na'am.
Na ce masa na harbi gadu ya faɗa amma na neme ko sama ko ƙasa na rasa. To shine sai Ali ya ce mu je gun. Muka je gurin muka zo aka ɗibi jininsa. Muka zo muka gwada wani ilimi namu na masu harbi.
Na'am.
Kan ya nuna kuma cewar mugun dawan iya gurin.
Ganinsa ne ba.
Ganinsa ne ba za a yi ba.
Amma gawarsa tana wajen.
Eh, amma gawarsa tana gurin.
Na'am.
To muka dawo muka zo muka haɗa wani tasarifi da muke da shi bayan gari ya ƙara wayewa, kwanansa biyu kenan.
Na'am.
Kuma da muka koma cikin ikon Allah sai muka gan shi. Muna takawa inda muke bi ma sai mun kusa taka shi muke ficewa. Amma kuma Allah bai sa mun gan shi ba, amma lokacin da muka gan shi kuma ya riga ya kumbura ya lalace.
Yi muku asarar nama.
Ya yi mana asarar nama, saboda haka ba a amfane shi ba. Sai dai mudurkusarsa da muka cira.
Na'am.
Mudurkusan mugun dawa da muka cira akwai wani tasarifi da ake da ita.
To.
So ita kawai muka yanka muka amfana.
To.
To daga nan sai aka ce mu tafi cikin Shirmai.
Na'am.
Tunda nama a nan tsuntsaye ne, kuma shi wannan tunda muka harbe shi kaɗai yake zuwa. To a Shirmai da muka shiga muka fara yawo da la'asar. Ranar Lahadi muka fara yawo da la'asar. Bayan mun gama duk abin da za mu yi, mun tantance iya abin da ya kamata mu gani. Idan za ka shiga daji, akwai ɗaurin daji da muke yi, daga nan muke tafiya da kayanmu.
Muke tafiya da ƙasar tururuwa da tasarifin da muke shiga daji da shi.
To.
Tunda can ko miliyan 100 za baka ga tururuwa ba.
Ba ta zama a wajen?
Ba tururuwa a ƙasar can kwata-kwata.
To.
In aka ce ka samo guda ɗaya za a baka jirgi, to sai dai a fasa baka dan ba za ganta ba.
To.
Tururuwa ba ta zama a can.
To zan zo ta kila tambaye ka me dalilin da yasa tururuwa ba ta zama a can, amma mu gama wannan ba kada Na'am.
Tururuwa ba ta zama a can. To sannan muka zo muka haɗa wannan muka shiga cikin shirmai, dajin shirmai. Dajin shirmai ya taho ya yi iyaka da Amar, ya yi iyaka da Talla, ya yi iyaka da Damfar, ya yi iyaka da Kambari. Shi dajin shirmai za ka tafiyar wuni guda ba rana a cikinsa.
Kana cikin sarki?
Kana cikin sarƙiya, duhu ne daga farkonsa har ƙarshensa duhu ne dajin shirmai. To a wannan lokacin muka fara farauta da la'asar. Ranar da muka fara farauta da la'asar, a ranar muka kama magen juda guda ɗaya.
Na'am.
So da muka yanka ta muka cire battar da take jikinta.
Batta. Wace irin batta? Me batta?
Akwai batta a jikin magen juda, wani abu ne wanda ake kiransa kuntubutu.
Na'am.
Shi kuma ake cewa batta. Shi a jiki, a ciki ake fidda wani turare da ake haɗa tasarifi na aljani a jikinsa.
To.
Wanda jinni ya buga ana haɗa masa tasarifi da shi wannan batta ta magen juda.
To.
Kuma Allah cikin ikonsa ibada lafiya. Saboda haka muka ciri batta, muka feɗe ta, muka ɗora ta a murhun banda. To da gari ya ƙara wayewa, sai rigima ta zama sabuwa.
Kuka Na?
Sai rigima ta zama sabuwa.
To.
A lokacin za mu ga naman ya fita a guje, mu bi shi mu je mu kewaye inda ya shiga. Ya shiga duhu amma ba za mu gan shi ba, sai mun sare komai da gudu amma ba za mu gan shi ba.
Ya shiga ƙar.
A wannan lokacin hankalinmu bai kawo cewar gurin duk abin da muke kura ba aljini ne ke mana gizo.
Ba naman don kuke
Ba naman dawan ba ne. Sai radda muka fita fadama. Radda muka fita fadama da safe, kan naka mu saka hangi kure iya tafiya, mu ma kuma mun hange shi. Suka tashi a guje suka tafi suna haushi, suka dawo, muka tafi sai da muka ji ga muga shi, sai muka ga ashe kututture ne.
Ba kure ba.
Ba kure ba ne.
Bayan da kun ga kure ne.
Kure ne gashi muraran daga nesa kana hango kure ne gashi iya kada jela. Ma da muka tafi gunsa da bindiga da kannuka, kannuka suna dawowa baya suna masa haushi. Da muka je gunsa sai muka ga kututturen bishiya ne. To daga nan akwai wani mutum da ake ce masa Alhaji Shisu.
Na'am.
Sai ya ce to abin da nake so da ku, bai kamata ku zauna a gunnan ba sai kun sake shiri. Sai muka ce mu ba za mu bar gurin ba. Tun daga sawun nama muna gani ba abin da ya samu bar gurin.
Ba ku san
ko me zai faru sai dai ya same mu. Wannan fulanin a lokacin muka sake dawowa gida tunga inda muke tunga.
Na'am.
Muka sake sabon shiri. To a lokacin A cikin wannan dajin, a nan bakin ruwan, a nan muka yi tunga muka zauna ɗakunan mu guda biyu.
wannan dajin?
Muka sari giyayya muka yi su, muka sari fallo. Muka haɗa ɗaki wanda ko ruwa ko rana ba abin da zai wa ɗakin mu. To shine sai muka shiga kurmi. Akwai giyayya, akwai giginya, akwai wani itace da ake ce masa iroko.
Na'am.
To shi wannan itacen irokon, shi ma itace ne wanda i ba mu mamaki, wanda za mu ji ana daka. Shanu suna kuka, awaki suna kuka, idan muka tafi ba za mu ga komai ba sai dai mu ga ɗan ƙanƙanin tsuntsu akan bishiyar. Idan muka dawo a wannan ɓarin kuma za mu ji magana ta mutane. Za mu je gurin, za mu ji ana fulatanci. Za mu je gurin, amma idan mun je gurin har sandawa muke, idan mun je ba za mu ga komai ba. A cikin wannan duhun irokon. Kuma a cikin duhun irokon dai, a nan ne muka ce to bari mu raba tafiya da 12 rana. Muna cikin tafiya sai na ga girman tukunya ta ƙasa. Tukunya ta ƙasa. Girmanta ya kai girman ɗaki, hayaƙi iya fitowa a cikinta. Ita kaɗai tukunya ta ƙasa girmanta ya kai girman ɗaki. A wannan cikin duhun irokon. Zan dawo da baya sai aka ce min kai ina za ka?
A lokacin shine ina juyawa sai na ga mutum ɗan ƙanƙani ne, bai fi ƙafa biyu ba, bai fi ƙafa biyu ba.
Tudunsa.
Girmansa gaba ɗaya. Sai ce ba a gaya muku nan ba a shigowa ba? Sai ce ba a gaya mana ba, abinci muka zo nema. Sai ce to ba a nan ba, ku koma inda kuka fito. Sai ce amma ba abin da za mu yi muku, amma nan ba a neman abinci a nan, nan ba gurin abincin ku ba ne.
Kana jin sa yana jin kana
Gani ina kallon sama iya kalwa, dan kankani ne, bai ko guyawa ta bai kawo ba, kuma ba yaro ba ne, babba ne.
Subhanallah.
Ba yaro ba ne, babban mutum ne, amma dan kankani ne, ko gwiwa ta ma bai kawo ba. Yace nan ba gurin neman abinci ne, kuma tukunyar da take gunsa ta kai girman ɗaki.
Da aka ta
Yace nan gurin kayan mu ne, sai an saka, idan sa za a yi, sai an saka irin su 1000 a cikin tukunyar.
To
To daga nan lokacin sai hankalin ya fara dawowa jikin mu cewar wannan fa gurin ba gurin zama ba ne, gurin ya fi ƙarfin mutum. Tunda sun ce babu abincin mu a gun, daga nan mu tashi mu dawo Kurmin Tsamiya.
No.
Daga nan sai muka zo muka daure garinmu, ba mu kama komai ba sai wannan magen juda ƙwaya ɗaya.
No.
Sai muka dawo Kurmin Tsamiya. To lokacin da muka dawo Kurmin Tsamiya, shi kuma Kurmin Tsamiya iya gabar da Tankajiri.
Ina ne Tankajiri?
Tankajiri inda muka kama damusa a Tibau, nan ne Tankajiri.
To inda kake cewa kun kama damusa ko?
Eh. Eh.
Na'am.
To shi inda muka kama damusa a Tibau ana ce masa Sheka.
Na'am.
Shi kuma Kurmin Tsamiya iya gabar da Sheka.
To
sannan Tankajiri kuma iya tsakiyarsu.
A wace jiha ne?
A ƙasar Taraba ne.
A ƙasar jihar Taraba.
Idan ka sauka a Taraba ka je Jalingo, za ka zo Mutum Biyu. Daga Mutum Biyu za ka zo ka samu Kwatan Nani da za ka yi tafiyar awa 4 kamar yadda na gaya maka. Ba gida gaba ba gida baya, ba ko riga ta Fulani, sai ka zo Kwatan Nanido. To daga Kwatan Nanido za ka samu kogin Benue.
Na'am.
Nan ne garin su Baushe Wakili Ɗan Antu.
Na'am.
Kwatan Nanido shine garin su Baushe Wakili Ɗan Antu da Baushe Sale da kuma Baushe Bakwai na Sabon Birni.
To wancan Bagobiri.
Eh, Bagobiri shi ma anan yake da zama. Saboda haka to kogi kawai zaka bi kai ta tafiya kai yamma sai ka je Kambari. To nan muka je inda dajin Shirmai yake.
To.
Sannan muka dawo gidan Dubidi inda Kurmin Tsamiya yake.
Na'am.
To Kurmin Tsamiya akwai tsamiya ta fi bishiya 1000. Duk bishiyar da ka gani a can tsamiya ce.
Eh?
Duk bishiyar da ka gani tsamiya da ka sani wannan ita ce tsamiya, ba wata bishiya ko ƙwaya ɗaya gurin tsamiya ce.
Na'am.
A ranar muka fara ganin dabgi.
To.
Akwai dabgi.
Na'am.
Akwai kuma gesbi.
To me bambancin su?
Shi gesbi.
Na'am.
Girmansa ikan kai magen juda, amma kamar su ɗaya da ɓera.
To ka san magen dukiya ba wannan ya san shi ba, kai mana kwatance da dabba.
Shi gesbi Shi Gesbi ko
dabba ta gida, ko ka ce kamar akuya ko kamar kare ko kamar wani abu.
Shi naman sa ya kai na kare, amma bai kai kare tudun kafa ba.
To shi
Amma kamar sa da gashinsa da komai nasa kamar su ɗaya da ɓera.
Shi Gesbi.
Shi gesbi.
Na'am.
Shi wannan shi ake cewa sharifin ƙwaro, shi gesbi.
Na'am.
Da shi kuma majoratin masu wasa da wuta suke haɗa sharifin wuta.
To shi wuta bata cin
Shi wuta ba ta cinsa. Kuma gesbi ne yanzu nan za a ƙone ka ɗauki kitsansa ka shafa kuma wuta ba za ta tashi ba.
To.
To lokacin dabgi muka gani. Na bambance maka akwai dabgi, akwai kuma gesbi.
Na'am.
Shi dabgi shine ake ce masa hura ƙasa. Duk mutumin da ya san dabgi ganya ƙasa take shiga, kuma ba aljani bane. Lokacin muka same su guda biyu a Kurmin Tsamiya. Da safe muka kore su, suka ga ba za su kai inda ramin su yake ba. Macen ta doki ƙasa, ƙasar ta buɗe ta shiga, kuma gurin ya haɗe. To shine kannuka suka kama namijin, iya ƙoƙarin ya shiga ƙasa, sai ya doki ƙasa da jelagun yake buɗewa. Kannuka suka hana ya shiga ƙasar, kuma ya yi ƙoƙarin doki karen da jela ko ya karya shi, kuma kannukan sun riga sun ci ƙarfinsa.
To shi jelar tasa ƙarfi ne da ita?
Yana dukan kare da jela ya karya shi.
A'a.
Jelarsa kaurinta ya kai kaurin dantse, kuma tana da ƙarfi jelarsa.
Shi kuma kamarsa kamar da kangaru yake. Akwai wani dabba mai tsalle da ake ce masa kangaru, ake ce masa babba da caka, to kamar sa ɗaya da wannan, amma shi jikinsa kamar jikin jaki yake. Kalar jikinsa ruwan toka ne. Da hancinsa da kunnensa babba.
Na'am.
Da hancinsa babba kamar yadda hancin jaki yake haka hancin. Amma kuma kafarsa ta gaba ƙanana ne, na gaba kuma manya ne.
Kamar dai
Yatsunsa kuma uku uku ne. Yawunsa na gaba uku ne, yawunsa na tsawo, yatsunsa na baya uku, yatsunsa na gaba uku. Faɗin hannunsa kuma ya kai faɗin tafin hannu. Wannan shi ake kira dabganya.
Dabganya.
Dabganya, in aka ce dabganya mace.
Na'am.
In aka ce dabgi Namiji.
namiji. Na'am.
Shi kuma wancan gyazbi.
Na'am.
Saboda haka da dabgi da gyazbi ba ɗaya ba ne.
Na'am.
Ba kuma kamar sa ɗaya ba.
Na'am.
To a lokacin muka zo muka fede shi.
Shi dabgi.
Eh, dabgi.
Ba shi ne wanda idan an shiga kudu za a ga cewa mutanen kudu suna ɗagawa an kamo su an yanka mutane suna sai ba?
Wannan gyazbi kenan.
To gyazbi.
Wannan shine gyazbi.
To.
Shi dabganya mutum ma duk ƙarfinsa ba zai iya ɗaga shi da hannu ɗaya ba.
To.
Duk ƙarfin mutum ba zai ɗaga shi da hannu ɗaya ba, wai hayi tallansa bai sai ɗaga shi ba sai dan ɗa ne.
To.
To a lokacin muka kama guda ɗaya ɗaya ya shiga ƙasa. To shikenan daga nan kuma sai farauta ta buɗe, in muka je za mu kashe tunhu biyar. A fitila za mu kashe damo, za mu kashe guza, za mu kashe magen juda, za mu kashe tsara, za mu kashe mukurna, za mu kashe gada, za mu kashe kwantarafi. Duk muka dinga kashe.
Duk akwai su a wannan daji.
Duk akwai su a gurin, har goben nan akwai su.
To.
Har goben nan akwai su. To daga nan aka samu alheri.
Sarkin baka Uban jagora.
Allah ya taimake ka.
A daidai nan wajen ya kamata in tambaye ka, yaushe rabanka da shiga wannan daji?
Yaushe rabona da shiga dajin Taraba? Ban fi shekara 3 ba.
To.
Da shiga Taraba. Amma na je shi wannan ba harbi ne na je ba. Akwai yan uwa da muka saba da su.
Haka ne, ka je ziyara.
Na je ziyara.
Haka ne.
Yau shekara ta 3 rabona da can.
Na'am.
Amma rabona da farauta in kashe goggo mai yawa. Wannan labari ne wanda idan za mu yi shi kuma a Dambuwa ne.
Na'am. To mu gama wannan.
Saboda haka daga nan sai muka dawo gida.
Na'am.
Muka dawo gida nan su wakili suka ga irin alherin da muka samu.
Na'am. An samu nama.
An samu nama iya kayan nama.
Ki riga.
Kowa sai da aka yi masa kaya. Nama mun gasa shi, nama ya gasu. Muka zo akwai wani mutum da ake ce masa Anacha.
Na'am.
Wanda shine dan bankonmu kuma shine mai siyan naman mu.
Na'am.
Ya sai
Anace mutumin a ne kenan.
Anacha ne.
Wataƙila yana cikin 'yan ƙabilar Iba kenan.
Eh, mutumin Anace ne.
Na'am.
Saboda haka ya sayi naman mu, muka sayan masa, muka wakilta masu saida masa nama. Ya siya i ba mu kuɗin mu. Dan a lokacin yake cewa in ma muna son wani kuɗin ya ƙara mana.
Dan ya san za ku je ku kamo nama ku kama.
Za a kamo nama a kama masa.
Na'am.
To muka samu wannan abokan namu Fulani da Garba da Ali, sai suka ce wa Baushe Jinjin su fa alhamdulillahi abin da suka zo nema sun samu, sun samu nama, sun samu kuɗi.
Na'am.
Saboda haka su tahowa za su Za su taho gida.
Za su taho gida. Su kuma da mutane ina da kace?
Su mutanen ƙasar Aujara ne.
Na'am. Ƙasar Jahu.
Ƙasar Jahu.
Na'am.
Garinsa ana ce masa Jama'a.
To.
Kusa da Darai da Doro da Kargo su ne maƙotansu. Amma ta Aujara za ka shiga inda suke.
Na'am. Ta Aujara sai kai.
Ta Aujara za ka shiga sai ka hannun dama za ka yi ɓangaren arewa kenan.
Shi ke. In daga nan ka tafi?
Idan daga nan ka tafi. Ka je Aujara hannun hagu za ka yi.
Hagu to shine dama. Na'am.
Hagu za ka yi. Idan ɓangaren dama da Aujara wani gari ake ce masa Damutawa.
Na'am.
Shine a ɓangaren kudu da Aujara. Kuma ɓangaren arewa da Aujara shine zaka je ka samu su Darai, su Doro, su Aujara, su Kala, su gidan Dango, da ana haka suke, su Gulbi, duk suna ɓangaren hannun hagu. Amma ɓangaren hannun dama Gabari zaka samu.
Haka ne.
Za kuma ka samu su Damutawa.
Haka ne.
A nan su ne ɓangaren hannun dama.
Haka ne.
Ɓangaren kudu kenan. Ɓangaren arewa nan wannan maharban su.
Na fahimta.
Kuma har yanzu suna nan.
Na'am.
So haka daga nan da suka ce za su dawo sai shi Baushe Jinjin sai ce to ka shirya mana ka tafi Chadi. Sai na ce masa to idan na je Chadi gun waje, sai ce ai akwai ɗan uwan babanka a Dabar Giwa.
Kai dai da mun duk gidan kuma harba ne.
Ka je Dabar Giwa, akwai wanda ake kiransa Bulama Audu na Manja, shine mai garin Dabar Giwa. Duk mutumin da yake zuwa da harbi, inda ya taba zuwa Dabar Giwa, to mai garin Dabar Giwa sunansa Audu na Manja.
Na'am. Naman jiya.
Na Manja.
Naman jiya. To.
Na Manja, Audu na Manja.
Na'am.
Daga nan sai aka tura ni gunsa. Daga nan na hau mota, ban sauka a ko'ina ba sai a Baga.
To ya kake da kan kanka? Tare kuke shiga motar?
Tare muke, ai ba mota daga nan duk inda za mu tafi a ƙasar nan muna tafiya da mota, muna tafiya da kare. A mota za mu zuba mu tafi da kare, mu sauka inda za mu sauka, mu tafiya da mu a kafa.
Ciro ma.
Allah baka yawan rai.
Maza gumba dutse.
Ƙarya fure take ba ta yaya.
Allah.
Allah kuwa.
Daga nan
Do Allah taɓa mu shi. Taɓa mu shi da Allah.
Wai don Allah don annabi. Kan ga yawa maza duniya, ga yawa maza duniya. Kullum roƙon Allah nake da amma mu gama lafiya. A Kwankwaso ke ɗaure biri in ya je ya sai lahira. Ai yaro ya sani.
Wallahi da wuya a
Uban yaro ma ya sani.
Wallahi da wuya a Makogo.
Alhaji Garba.
Da wuya a Makogo.
Maharba kala kala. Salakan baka kala kala.
Wallahi da wuya a Makogo.
Sarkin baka.
In ka je ka tashi ka tambayi alaka faɗa
Na tuba ka yafe mini. Sarkin baka Muhammadu.
Da wuya a Makogo.
Na tuba ka yafe mini.
In ka je ka tambayi
Alhaji Garba baban Ladi, dama ka gama lafiya cikin darajar annabi.
Da wuya a Dambuwa. Wallahi sai gwaggo dubu ya faɗi. Wallahi rana guda gwaggo dubu ya faɗi. Da wuya a Dambuwa. Da wuya a Bali, da wuya a Zangoro, da wuya a Garkanwa.
Gwani ba ya kiɗa ka gaya wani jallu baban shirwa, da ma ka gama lafiya.
Gani ga Jalli.
tashi mu Koma dawa.
Gani gane Jalli, wallahi ya san Dambuwa.
Idan tafiya ta taho. Idan ka ɗauko kuɗi.
Ya san Bali, ya san Garkanwa, ya san Zangoro.
Ni ma in ɗauko komona. Mu sauka cikin dawa, mu sha nama a cikin dawa.
Da wuya a Tumbun Bukari.
Allah ya saka maku.
Da wuya a Dogon Ciku.
Ubangijin Tunare, Ubangijin Dulundulun, Ubangijin Gwanzago, Ubangijin Jakar Hazo.
Da wuya a Tumbun Bukari, da wuya a
Akwai wata raya a gidansa ta fi gaban rataya. Ɗan Malam Musa sa gudu, ɗan Malam Musa ke gudu.
Wallahi ko yau ko gobe.
Sarki na ƙala.
Ko yau ko gobe.
Allah ya saka masa.
Ni karan Ali Baban Jafar.
Da Adamun Warure, Allah ya saka mazo.
Ni karan Audu na Jego in na koma Bunkure. Ni karan na gaji bawan sarki, Allah ya ji kan maza sun faɗi. Ni karan ƙwaran mai daji. Allah ya ji kan maza sun faɗi.
Timar kalama ɗan kura.
Ko yau ko gobe abinci na.
Timar kalama ɗan kura, timar kanama.
Ni shaho shabara.
Waɗansu maza ƙarya gare su, an kai su dawa sun kasa harbi.
Ni shaho shabara mai komo.
Gidan mata Kowa guni ne. Rai na kare da sata gidan kura ba za ya kai ba.
Ni kura uban jagora.
Rai na gudun ɓarawo gidan sarki rance ya ɗauka. Ana ta gini da yumɓu. Ya yi gini na nama.
Gani ga Sama'ila magajin baka.
Ya tanke da fata da ɓargon ɓauna za mu yaɓe. Mai bakin azaba fito fili kowa ya ganka.
Ni amaguwa sai tarme.
Zaman gida bai kyau da kai ba.
Ni kan da warwara ɓadda makafi. Ni jamus ɓata ƙasa. Ni kan da warwara. Wallahi ni barin ruwa sai kallo. Ni kadangaren bakin tulu a bannan ɓata ruwan tulu a kan na kar tulu.
Aminu ba mu sosai yanka. Sharaɗawa. Simar kalama.
Mai komo, taka a hankali mai komo.
Mai katafila shi ma ya biya mu.
Taka a hankali mai komo.
Shi ma ya biya mu.
Wallahi ni mai takama da rawar sala.
Nuhu mai lemo shi ma ya biya mu.
Ni mai takama da daurin daji.
Magaji ba so.
Ni mai takama da kunce daji.
Shi ma ya biya.
Ni nake harbi a kwance ba sai an tashi ba wallahi. Ni nake kuma dukan nama a kwance ba sai an tashi ba wallahi.
To Ciroma.
Allah ba ka yi wallahi.
Mun zugu dan zuga haddani.
Hadda kai kuran kai dai.
Haddani ma ni ma na zugu.
To ni ma na fi so da ma ka zugu din ma mu tayi mu koma dawa.
A'a, me kake na buga? Ai na jalli ma alƙawari ne. Ya ce da kakan nan za mu tafi dawa.
To shi kenan
Ma gwada masa badde ne, amma baddan ba na dawa ba ne, baddan ma da Yawwa.
Madakin Kano ba.
Saboda haka ga wani sako daga Gujiya.
Idan su ɗaya kenan.
Yawwa.
Ɗaya na Gujiya.
Akwai Adailu Tela na karamar hukumar Kure kenan ko Bunkure.
Bunkure. Eh, Bunkure ce, Gujiya Bunkure ce.
To yana cewa da Allah ya maka sanda zuwa.
Na
kuma yana gaishe ka na fatan alheri.
To godiya nake.
Akwai kuma Haruna Gurgu.
Yawa.
Yankatsari.
Yankatsari.
Shi ma ya aiko da gaisuwa.
Godiya nake.
Ina cewa yana gaishe.
Gurin Sula dan kishiya ba?
Yawwa, Akwai kuma Dr.
Ne Yankatsari.
Bature Shugaban 'yan kasuwa na Najeriya.
Alhaji Altawatsi ma Allah ji kansa.
Gaskiya ne.
Shi ma ya ce a gaishe ka.
To ina amsawa.
Akwai Alhaji Ibrahim Baban Umma. Alhaji Ibrahim Dan Dawaki.
To Dan Dawaki.
Shi ma ya ce a gaishe ka.
To godiya nake yi.
To da dai mutane da yawa, iyakacin wanda na faɗa kenan. Akwai wata wato wacce na jale mata alƙawarin macijin menene kilishin mesa. Ta ce tana tini mai jidda. Ta ce in ba ta lamba wayarka, na yi alƙawarin zan ba ta yau. To dai irin mutanen da yawa nan za mu iya tsakuro dai wanda za mu faɗa don mu gaya maka, kuma watakila ina sa ran zan ba mutane dama su bugo mana waya domin ko tambayoyin da za su yi maka. Don haka ga lambar wayar mu za mu bayar don ma saurare su abin nan. Akwai 64 064 43 15 52. Akwai kuma 081 74 85 sai 7 7 7 7 guda huɗu.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wane da wa muke magana?
To alhamdulillah, sunana Habibu Ajawaya da
Habibu Ajawaya.
Shi umancin da wanda ba shi umancin ba duk mun kama shi kuma yanka shi mun cinye shi.
A'a.
Saboda haka da tunku da tsara kamar sa ɗaya.
Uban jagora, kana cin tunku?
Muna cin tunku.
A'a.
Da tunku da tsara mun kama sa ba mu san iyakacin sa ba mun cinye.
Na'am.
Amma da shi da tsara kamar sa ɗaya.
Na'am.
Dukkaninsu ba su kai magen juda ba.
Na'am.
Akwai farar jela a ƙarshen jelarsa, jikinsa ruwan ƙasa-ƙasa ne da jajaja haka jikinsa. Shi da za a ce kamar gitsawa gitsawa ne. Kalma da ake cewa dabba ce mata gitsawa. To shi jikinsa gitsawa ne.
To.
Eh, wannan shi shine tunku.
Muna yara ana cewa yana zama kuturu.
Eh.
In kaga kuturu ba gira to wai tunku ne.
Eh, wato shi dabba ne mai abubuwan mamaki masu yawa.
Na'am.
Masu hatsabibanci, dan a wannan kurmin tsamiya din.
Eh.
Akwai lokacin da muka gamu da tunku.
Na'am.
Wato tun asuba muke bin sa har rana ta fito bai mutu ba.
Eh?
Sai da ya zo je shiga wani shuri, amma yana gudu yadda ka san ana kada ƙararrawar keke.
Na'am.
Shi tunku idan karnuka su ka biyo shi.
Na'am.
Zaka je na yin ƙara kak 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 haka yake ƙarasa.
Na'am.
Amma shi wannan a wannan lokacin da muka biyo shi, yadda ka san kana kada ƙararrawar keke, mu da karnukan haka muke ji. Ya zo ya shiga wani shuri, sannan muka zo muka yi masa abin da ya kamata mu yi masa. Kuma muka tono shi a shurin kuma muka yanka shi.
A'a.
Saboda haka ita ma wannan abu ne wanda yake idan an gamu da ƙaramin gagararren mafarauci, to tun a wannan ranar ma ba zai ƙara in an ci gatun kuma bai sai je gunsa ba.
Eh. Na'am.
Kuma shi ma a wannan kurmin tsami aka kama shi.
To ina fatan shi mai neman bayan tunku ya ɗan ji menene tunku. Na'am. To na'am.
Sai na ji magana yake gaya min kamar a Hausawa inda unguwanmu inda take.
Na'am.
Idan muka shigo ta Cari ta Baga.
Na'am.
Muka sako yawo muna bulla mu ce muna son inda za mu fita gefen Kamaru.
Na'am.
Sai mun faɗo ta Borno.
Na'am.
Mun faɗo ta Biu.
Na'am.
Mun haura mun fita ta Mubi.
Na'am.
Mun faɗa Ganye.
Na'am.
Mun gangara mun faɗo Afcot.
Na'am.
Sannan muke faɗa mu tafi Taraba.
To.
Daga Taraba kuma muna tsallako kogin Benue mu faɗo mu fito Filato.
Na'am.
Daga Filato mu bullo gangaren Mai Jaki, sannan mu fito ta Dawa mu bullo Saminaka.
Na'am.
Daga Saminaka muna biyowa Ganye.
To a ainihin abin da yake magana.
Yawwa.
Ina magana hawan Mambila.
Eh.
Akan hanyar hawan Mambila akwai wani waje wanda an ce mafarauci bai sai shiga ba.
Babu wani gu da mafarauci baya shiga nan.
Na'am. To ka san inda Na'am.
Abin da yake faruwa. Akwai yankunan da aka ware su forestry ne.
Na'am.
Kamar sun zama reserve.
Na'am.
Inda ake ware su matattara ce ta inda aka yi doka.
Ba za a shiga ba.
Ba za a shiga ba.
Na'am.
Saboda haka kowane nama tunda ya san nan matsira ce, zaka ga naman a gurin, amma tunda akwai doka a gurin an hana a shiga, kuma kai ma mafaraucin bai kamata ka shiga ba.
To.
Saboda haka duk inda ka ga ba a shiga, to wannan dalilin ne kawai sa ba a shiga.
To.
Eh.
To ina fatan Bashir Alhaji Isa Tajo.
Assalamu alaikum.
Na su kifa Gwammaja.
To alhamdulillah.
Wai yana ganin mutane suna yawo da wani abu suna cewa dage ne. Kwanakin baya kuma kai maganar dage da masifarsa.
Na Halima can faɗa kwana na yi.
To wai wannan abun da ake yawo da shi dage ne?
A Duk lokacin da kamar zan bashi misali kamar da shi idan yana da ɗa da ɗansa.
Na gaske?
Idan an gan shi za a ce wancan mutum ne. Kuma haka in an ga ɗansa ma za a ce wancan mutum ne.
Haka ne.
Saboda haka wanda suke yawo da shi ɗin ma dage ne, amma waɗansu zaka ga ɗa za su ɗauko saboda shi zai fi sarrafuwa a gurinsu.
Haka ne.
Saboda haka kamar zaki zaka ga ƙarami a gunsa kuma sunansa zaki.
Haka ne.
Idan ya faɗa ba ƙarya yi ba.
Haka ne.
Akwai kuma babban zaki wanda zaka ga riro ɗinsa ma yana nema ya rufe idansa.
Haka ne.
Kuma shi ma sunansa zaki.
Haka ne.
Saboda haka duk wanda ya zo ya ce kaza ne, wannan gaskiya ya faɗa masa.
Haka ne.
Amma duk kankantar tasa da za a fito masa da shi ranar a ce ya kama shi.
Eh.
To ranar da zai san lallai ya haɗu da dage.
Subhanallah.
Dan ba za su wanye kalau da shi ba.
Subhanallah.
Sannan kuma shiga daji da ake yi.
Na'am.
A dukkanin abin da za ka ji an ce musamman ma mutum ya shahara abu kaza. Na farko akwai addu'o'i.
Na'am.
Kamar kai Baban Ladi, ba wani wanda zai iya ba da labarin kakana a nan sama da kai.
Haka ne.
Ka san shi mashahurin malami ne.
Na san shi ƙwarai.
A duk Kano ma an san shi.
Haka.
Malam Ahmadu Mai Doki Nasarawa.
Haka ne.
So alhamdulillahi zama da muka yi da su da jin daɗin zama da suka yi da mu sun gwada mana addu'o'i, sannan kuma sun nuna mana itatuwa, sannan sun nuna mana da ake haɗa tasarifi na turare sabida aljani, sabida farce, sabida fiƙa, sabida wani gane-gane ko kuma wani abu yi ƙoƙarin zai zo ya shiga jikinka ya cutar da shi ko ya shiga jikin nama ya zo ya cutar da kai. To in Allah ya so ya yarda duk inda zaka shiga daji, dan ni tunda na fara shiga daji har zuwa yau ko naka bai taɓa cizo na ba.
Subhanallah.
Kuma wanda muke farauta da su duk sun sani ko naka bai taɓa cizo na ba har yau. Allah ya kiyaye ni, Allah ya lamunce.
Allah ya ƙara karewa.
Amin.
To bara mu ga ko za mu ɗauki waya ƙwaya ɗaya ko biyu sai kuma.
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Malamai barkan ku da dare.
Yawwa, kana lafiya?
Alhamdulillah. A guje sunana Jamilu Mai Shago Larabar Abasa Alkhairi ya fi mugunta ta jihar Kano.
Na'am.
To a gurguje ni wannan bako sai in ce in ne masa fatan alkhairi kuma in ne masa jinjina a bisa irin ƙoƙari irin wannan da ya. To wannan jan hankali zai yi ga sabon farauta namu wanda a yanzu haka ina
lafiya, kuma dukkanin abin da muka yi da sanin iyayenmu muke yi.
Haka ne.
Saboda haka sun ne mana addu'a kuma addu'ar sa karɓaɓɓiya ce gun Allah. Sannan na biyu, mafarauta su guji cin amana.
Na'am.
Cin amana ko me ka tara a duniya inda zaka ci amana wani sai ya rushe, ka rushe.
Haka ne.
Sannan kuma mutum duk abin da zai yi a rayuwarsa yi gaskiya.
Haka ne.
Duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa yayi gaskiya. In mutum ba zai yi gaskiya ba to ba inda zai shi. Ko ma ya tafi to an wayi gari ya zamanto da kansa ya raina kansa, ya san cewar shi ba shi ba ne.
Na'am.
Amma duk abin da za ka yi ka tsaya iya abin da ka sani na biyayya, ka nemi tambaya a baka.
Haka.
Sannan kuma duk abin da za ka yi ka tsaya ka yi gaskiya.
Na'am.
In ka yi gaskiya in Allah da Allah zai fidda kai duk inda ka shiga.
Haka ne.
Wannan shine abin da zan gaya masa.
To. Ina zaton
Tambayar sa na ji ta.
Na'am.
Abin da ya sa muke bin waɗancan dajika. Na farko dajin Maiduguri akan iyaka yake.
Haka ne.
Dajin Adamawa ma akan iyaka yake.
Na'am.
Dajin da yake Taraba ma akan iyaka yake.
Na'am.
Wannan ya iyaka da Chadi, wannan ya iyaka da Kamaru, wannan kuma ya haɗa guda biyun, ya iyaka da Kamarun, ya iyaka da Chadi.
Na'am.
Kamar Adamawa duk ta haɗa biyun, ta iyaka da Kamar, ta iyaka da Chadi.
Na'am. Na'am.
Sannan ita kuma Chadin da muke zuwa ɓangaren Maiduguri, ta iyaka da Chadi, ta iyaka da Nijar.
Na'am.
Saboda haka duk inda za a ce iyaka ce ta ƙasa, to a nan manyan namun daji suke.
To.
Wanda idan an matsa sa nan za su iya komawa can tsallaken, idan an matsa sa can za su iya dawowa nan tsallaken.
Na'am.
Amma kamar Falgore, ai daji ne wanda yake ƙarfinsa yanzu Fulani ne ma a cikinsa.
Haka ne.
Ya zama daji ne na makiyaya.
Na'am.
Wannan shine dalili.
Na'am.
Sannan Kayan Jima haka.
Na'am.
Daji ne shi ma kusan na makiyaya.
Na'am.
Burtali ne wanda makiyaya suke tafiya, kamar yanzu yadda suke taka, za su fara tun daga nan ƙasar Sumaila.
Na'am.
Za su bi ta Tabura.
Na'am.
Za su faɗa abun nan Likoro.
Na'am.
Za su gangara su fita sai sun je har Gyambu.
Na'am.
Kuma idan damuna ta faɗi haka za su biyo damuna su dawo har gida. Ya zama burtalin su.
Haka ne.
Saboda haka wannan kullum ana dabdala da dabbobi.
Haka ne. Haka ne.
Ba yadda za a yi naman da zai zauna a gurin wanda kai za ka gani ka gamsu cewar nama ne.
Haka ne.
Wannan shine dalili kawai.
To.
Eh, waɗancan dajin akan iyaka suke. Su kuma wannan ba akan iyaka suke ba.
To Ciroma, kaji.
Allah baka yawan rai.
Eh?
Ina jin ka ranka ya daɗe, ina jin kuma maza.
Ya kamata ka taɓa mana wani mashahurin maharbi.
Allah ya taimake ka.
Wanda kai ma ka san da shi.
Haka ne wannan. Ina labari maza, ina labari, wai ina labari, banza ba ta rogo, ɗan zaki mai cizo, rago uwarka uba ka, kai da uwarka uwa ku. Yanzu karama in yi, yanzu me kiya ta nuna, banza ba ta rogo, tunku ba ta farauta, ungulu mai tsammani, wani dajin za mu da yawo. Ko gudu ko kuka ye, ko motar ka ku za mu da yawo.
Dakace ni, dakace ne sauraro yi. Da wuya a Tingankaya, da wuya a Gwaha, da wuya a Macibe, da wuya a Iware, da wuya a Ballabantanka. Yaro baya zuwa Ballabantanka.
Idan na koma Bagwai zani da kwana, ka ga wa Sarki Shehu, ya ka Sarki Shehu.
Ni tanga tangan masaki, bana abokin burmi sai Sunusi Baban Duna.
Ya ka Sarki Shehu. Dogon Na Indo a e.
Ni tanga tangan masaki, bana abokin burmi sai Gambo.
Kawa ta da
Ni tanga tangan masaki, bana abokin burmi sai Sama'ila wakilin baka.
Kawa ta
Ni tanga tangan masaki, bana abokin burmi sai Canhu.
Ni kusa mani nama.
Ni tanga tangan masaki, bana abokin burmi sai Murtala Sukata na kuma Bunkure.
Inda wuta mu ci nama, kan ma babu wuta ga nama. Tashi mu koma daji.
Wallahi ni dan gata a gida, ni dan gata a dawa.
Kaɗanya ba ta alewa, daga ɗinya sai
Ni karan Ali Baban Jatau har yau har gobe.
Ka ga
Ni da gazo mai aikin asha.
Wa majaifa sulle.
Ni ka da karan Baban Jatau.
Za mu da yawo.
Ni ka da karan Baban Jatau. Ni ta lala mai kamar sake. Ni nake sa kada yake kama mutane.
Garba Baban Ladi.
Ni mai kada kama mutane.
Maza maza sun san ka. Na san maza maza sun san ni. Ni kafar kare mai yawo.
Yanzu kun tafiya cikatan banza.
Zariya ton ba laimi. Kura ton gartaimi. Wanda raji.
Ni mai maganin ɓauna, ni mai maganin Ni mai maganin
tsoho mai kamar
Ina ganin Ciroma mun gode ƙwarai da gaske.
Ni nake maganin
Ya kamata mu amfani da wannan dama mu isar daga sai gaiso mu zuwa sarkin bakan Kano, kuma an gaya masa cewa saƙonsa ya same mu. Galadiman baka da turakin baka sun kawo saƙonsa, kuma ya saurare mu in Allah ya damuwa muna zuwa.
Sarkin baka Zashiru, Galadima Yakubu, ta zo mu wuce jarumi, Allah magani, fitsara magani, kura babban kare. Ni almajirin maharba ba duka ba. Sarki na kira, Cikin aikin nan da kai.
To.
Kar ka ji tsoron kira, ji tsoron aikin da kai. Kura babban kare.
Ciro ma.
Mu je ka tsare jan kare.
Bari an bawa shi sarkin baka minti ɗaya ko da wani sako da zai isa ga masu sauraron mu kafin sati ya zo, don muna da yar kiya da yawa.
To alhamdulillahi.
Na'am.
Zan yi amfani da wannan dama.
A yi a taƙaice.
Zan yi ta'aziyya ga yayyinmu, iyayenmu, mafarauta wanda suka kawo sulhu a jihar Kano. Wanda kuma Allah ya waɗansu ya musu gidan ya musu rasuwa. Zan yi wa iyalansu da abokan tafiya ta'aziyarsu. Ina yi wa iyalan ɗan Juma ta'aziyya. Ina yi wa iyalan Sula Ƙwaran ta'aziyya. Da shi da na gaji bawan sarki. Allah ya ji kan maza.
To
Ina musu ta'aziyya. Sannan ina yi wa Ma'azama Duna da iyalansa ta'aziyya. Sannan ina yi wa abokanmu da muke ta'amali jaji na rashin wayannan mutane da muka rasa, da kuma yawun ƙungiyar mafarautan jihar Kano, su kuma ina musu godiya.
To ga wani sako saboda lokaci ya ƙure daga Architect ko Bello Basi. Mun samu saƙonka na godiya da kake da babban baƙonmu da kake mu gaishe shi, gashi saƙon ya shiga. Kuma muna maka fatan alkhairi, muna fatan ci gaba da kasancewa da tare da wannan fili. Allah ya saka mu da alkhairi. To a nan ga yar mu irin su Malam Musa Jalli, su Ibrahim na Jalli, dan yau ya zo amma a cikin yar na Jalli baban shirwa, su Nasiru Alshata, su Inusa Umar dan Fulani, su Ahmad Rufa'i Gurgu Jalli, su Abdulrahman AA Zage, Suleiman Ahmad Silafata, su Sama'ila Baushe, Magayakin Magani, su Awwalu Suleiman Badde, su shugaban shirin da dai makamantansu. A ƙarshe na godiya ga duka wanda suka zare mu, kuma na fatan sati mai zuwa za mu sake saduwa da ku domin mu ƙarasa hiranmu da wannan bawan Allah da Allah ya haɗa mu da shi, wato sarkin baka uban jagora.
Insha Allah.
Garba Garuwa Gadaji.
Gadaji.
Ina ganin watakila mun da sati mai zuwa za mu shiga ruwa.
Insha Allah.
Don mu ga irin yadda kai abin da kai a cikin ruwa.
Insha Allah.
Na ga hotunan ka da yawa da manya-manyan kifaye da gwagwarmayar da kai a cikin ruwa a koguna ta buka iri tun daga har tafkin Chadi. To za mu zo mu abin nan. Yanzu a madadin Malam Fatu Yusuf Abdullahi Bichi da wanda yake taimaka min Magaji Dan Dawaki da sauran